Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na 14. Maganganun mamana ne suka faɗo min, don haka na tashi na biya ya ɓangaren amarya. Tana zaune a falo ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana ganin mun shiga ta saki wani uban murmushi. Tare da faɗin, "Honey, ka dawo?" Ƙamewa ne a tsaye bakina a buɗe don ganin ko wace ce amaryar. Fauziya ce. Ban san sanda na silale na faɗa a ƙasa ba ina faɗin, "Fauziya, ke ce matar yaya?" Ƙwarai kuwa, ni ce amaryarsa, ban zama matarsa ba sai zuwa gobe da safe za ki fara kira na da sunan matarsa. Ina zaune a kan kafet ɗin jikina na rawa. Yaya ya je kan kujera kusa da Fauziya ya fara yin magana. To dama ku ba baƙin juna ba ne, don haka ku haɗa kanku ku zauna lafiya. Yaya ya yi ta nasihar sa sannan ya ce na tashi na tafi ɗakina. Ina shiga falona na kullo falona. A tsakiyar falon na zube na saki kuka mai ban tausayi. A haka na kwana ina kuka a tsakiyar falon. Shi ko yaya shi da amaryarsa ban kuma jin motsinsu ba. Washe gari na tashi ne wanka na shirya tsaf, duk da idona a kumbure yake, kowa ya gani ya san ba ni da walwala, a haka na nufi kicin. Na haɗa breakfast na kai falon yaya ɓangaren dining table. Yaya yana zaune a kan kujera a falon da jallabiya a jikinsa, sai remote a hannunsa da yake juya TV. Na ƙarasa inda yake na durƙusa na gaishe shi, ya kalle ni ya yi murmushi sannan ya amsa min tare da faɗin, "Ya kaɗaici?" Ban ba shi amsa ba sai idona ya yi ƙwalƙwal da hawaye, don haka na tashi zan fita. Ƙofar fita daga falon na ci karo da ita da kayan karin kumallo a hannunta, ta yi min wani ɗan iskan kallo ta shige, ni kuma na fita. Ina zaune a falo kusan awa ɗaya yaya ya shigo ya ce min zai fita, amma na je na kwashe kayan abinci na da na kai, domin Fauziya ta ce girkin ta ne, ita ya kamata ta shirya min breakfast. Yaya bai saurare ni ya ji me zan ce masa ba ya yi ficewarsa. Bayan wata 7, kowa ya ganni ya san bana cikin kwanciyar hankali, duk na rame na ƙare. Domin irin juya min bayan da yaya ya yi, hankalinsa baya kan kowa sai Fauziya. Baran ma da ya ga ta samu ciki, don watan da ta je ta samu cikin. Tun da ta samu cikin ta kuma narkewa yaya sai tsarfa da shagwaɓa. Ko girki na ne idan muna tare da yaya sai ta yi wa masa waya ta ce ta kasa bacci, jikinta yana yi mata ciwo. Ko ta ce cikinta yana yi mata ciwo, idan yaya ya ji haka sai ya kalle ni ya ce na yi masa uzuri. Ya je gurin amarya tunda tana da larura. Ina ji ina gani idan yaya ya tafi ɗakin Fauziya ba fitowa sai da safe. Kullum Fauziya cikin yi min habaici take, tana faɗin juya sai dai a ci a yi kashi, idan ta faɗi haka sai ta sheƙe da dariya. Ran nan bata san su Gwaggo da momina suna falo na ba. Ta fito tsakar gida kusa da ƙofar falo na tana faɗin, sai ni uwar 'ya'ya magajiyar gida, an haife ni ni ma zan haifa ba irin su juya ba. Sai dai a ci a yi kashi. Jin haka ya harzuƙa su Gwaggo suka fito suna faɗin da Allah kike ba da ita ba. Dan shi ke ba da haihuwa. Banza mahaukaciya wadda bata san abin da take ba. Mama na ce ta fito tana ja musu hannu tana faɗin su dawo falo su rabu da ita, ni ko sai kuka nake. Taɓa baki Fauziya ta ta shige ɗakinta tana faɗin in ba tsoro ba ta yi cikin ko ta haihu magani. Sannan ta ƙyalƙyale da dariya, su Gwaggo ba wanda bai yi kuka ba don takaici. Washe gari da sassafe su Gwaggo suka zo suka samu yaya suka ce za su tafi da ni gun wani mai magani ko za a dace. Dan mutumin yana ba da maganin haihuwa, yaya bai yi musu ba ya ce suka bar shi a sai washe gari za su zo mu je. Ba na mantawa a ranar janareto ɗinmu ya lalace sai Fauziya ta ce wai zafi ya dame ta. Lokacin magariba ta yi amma yaya yana fita sai gashi da ƙaramin janareto ya siyo. Fadila ta kalli Mufida ta ce, kin san inda ya jona wa janareton, Mufida? Mufida ta girgiza kai alamar a'a, ɗakin Fauziya da ɗakinsa kawai ya kunna wa janareton. Da na leƙo na gano haske a ɗakin Fauziya sai na zaci ko wani abu ne ya lalace wutar bata zo ɗakina ba, don haka sai na nufi falon yaya na tadda shi zaune, Fauziya tana kwance kusa da shi. Ta ɗora kanta akan cinyar shi, kuma yaya hannunsa yana kan cikinta yana shafawa. Bayan na yi sallama sai na ce, yaya, wuta bata zo ɗakina ba, shine na ce bari na gaya maka ko wata wayar ce ta ƙone. Ai dama ban jona wa ɗakin ki ba, don injin ba shi da girma, idan na jona wa ɗakin ki wutar za ta zama ba ƙarfi, ita kuma Fauziya tana buƙatar iska sosai saboda cikinta, shi ya sa ma na siyo injin saboda ita. Kafin gobe a gyara min wancan.
Idona ko gani baya yi na fito daga falon don takaici. Kafin safiya kuwa duk ƙurajen gumi sun feso min. Don tsananin zafi tunda na saba kwana da AC kullum gashi ana sanyi sosai a lokacin. Su Gwaggo ne suka zo mu tafi gurin mai maganin a lokacin Yaya ya fita. Gwaggo Larai ta tambaye ni Yaya bai da kuɗin zuwa gun mai maganin ne? Na ce bai bayar ba. Gwaggo Yaha ta ce ke kuma ba ciwon ciki ko ciwon mara kike ba ko? Na ce i ba na yi. Amma da muka je asibiti a London an ce ƙarin mahaifa ne da ni idan har an yi min aiki an cire ƙarin a can. A to idan haka ne asibiti ya kamata mu koma don su duba su ga ko wani ƙarin ne ya fito a mahaifar, in ji Gwaggo Larai. Haka ne Gwaggo Yaha ta ce, don haka sai muka tafi Aminu Kano Hospital. A ranar muka ga likita na gaya masa matsalata da aikin da aka taɓa yi min a London. Don haka sai ya rubuta min scanning don a bincika mahaifar. Fadila na faɗin haka sai ta fashe da kuka, Mufida ta ruɗe tana faɗin to meye na kuka kuma? Ke ba wani abu aka yi miki da zai tayar miki da hankali ba, haihuwa ba ta Allah ba ce? Ya kamata ki zama mai tawakkali da ɗaukar ibtila'i, kin san baki wuce haihuwa ba. Don haka ba za ki fitar da rai da samun haihuwar ba. Cikin kuka Fadila ta ce wa Mufida, wato Mufida da aka yi min scanning sai aka nemi mahaifa aka rasa. Kwamfuta ta nuna shekara 3 da wata 7 kenan da aka cire mahaifata. Lissafi ya nuna ranar da aka yi min aiki a London ya yi sawa ya aka cire mahaifata aka jefar, kin gani da haihuwa har abada. Sai dai naga ana yi kamar yadda Fauziya ta faɗa. Ta yi gaskiya na zama juya sai dai na ci na yi kashi. Kafin Fadila ta gama faɗa Mufida ta saka ihu tana faɗin au abin da yayin ya miki kenan Fadila. Lallai namiji kwandon zawo ne. Sai da suka ci kuka suka gaji sannan Fadila ta ci gaba da labarinta. Cewar ni ihu a asibiti su Gwaggo ihu, a haka muka koma gida, gidanmu muka yada zango. Ko da su Gwaggo suka gaya wa mama abin da ya faru, duk da dakiya irin ta ita ma sai da ta yi kuka tana salati. Ana haka Yaya Adnan ya shigo gidan, Gwaggo Yahana ganin sa ta tashi ta kife shi da mari. Ya riƙe kumatu tare da buɗe baki kafin ya yi magana Gwaggo Larai ta kuma wanka masa mari a ɗayan kuncin. Shege macuci wanda bai gaji halin iyayensa ba, Gwaggo Larai ta ce masa. Me aka yi? Yaya ya tambaya. Mama na ce ta ce yanzu Adnan sakayyar da za ka yi mana kenan ka sa a cire wa Fadila mahaifa. Ka san ka nakasta ta kenan tun da ita da haihuwa har abada. Jin haka ya sa yaya ya ce, to ba matata ba ce ina da iko na yi mata duk yadda nake so. Amma idan da take so ba sai na karɓo mata a gidan marayu ba. Cikin kuka Gwaggo Yaha ta ce lallai Adnan ka yi asara, to don ka sani Fadila ta gama zaman gidanka kuma. Kafin ta ƙarasa yaya ya katse Gwaggo Yaha ya ce, ni fa na gaji da wannan masifar taku. In dan Fadila ce na sake ta saki uku, yana faɗin hakan ya ficewarsa. Fadila da Mufida kuka ba mai ba wani haƙuri, kai ni ma mai rubutu sai da na taya su Fadila da Mufida cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bayan Yaya ya furta min saki uku sai ya yi ficewarsa daga gidan. Ya bar Gwaggo Yaha da Gwaggo Larai na ta gurza ihu, kamar waɗanda aka aiko musu da mutuwar duka danginsu. Ni kam dama tuni na sulale ƙasa na some, mama na kuwa tana tsaye ta kasa aiwatar da komai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa aklifni khairan minha take ta maimaitawa.
Kamar haɗin baki ana cikin haka sai Kamila da Fadila suka yi sallama suka shigo gidan. Ganin halin da muke ciki ne ya sa su ma suka rikice tare da tambayar ko lafiya. Ganin su Gwaggo Larai ba su saurari su Fadila ba, kukansu kawai suke tare da sallallami. Mama ta ce musu ba abin da ya faru ƙaddara ce wadda ta riga fata ta samu 'yar uwarku ga ta nan kwance. Sai a lokacin su Kamila suka kula da ni kwance shame-shame idona a kakkafe. Bakina na fidda wata kumfa ganin halin da nake ciki yasa suka saka kuka tare da kiɗimewa suka yo inda nake kwance. Suka dafa ni suna jijjiga ni tare da faɗin wayyo 'yar uwarmu Allah ya baki lafiya don Allah ya haƙuri kar ki mutu ki bar mu. Shi ma Dadi da Abdulsamad ganin iyayensu sun ruɗe suna kuka ya sa su ma suka saka ihu da 'yar mamana ta zo ta ɗaga su daga kaina tana faɗin lafiyar ta ƙalau. Baƙin ciki da tashin hankalin da ya same ta ne ya sa ta suma ku daina kuka ku yi ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Jan haka Falila ta yi sauri ta ɗauko ruwa mai sanyi ta kwara min, ajiyar zuciya ne mai ƙarfi alamar na farfaɗo.
Kamila ta ɗago ni zaune daga kwanciyar da na yi a ƙasa, ta rungume ni a jikinta, ita kuma Falila sai ta je ta ɗauko mafici tana ta yi man fifita tare da yi man sannu. A hankali na buɗe idona na kalle su, na buɗe baki zan yi magana na kasa. Sai kallon su kawai nake, idanuwana na sharar da hawaye. Ita ko mamana tana can tana ta rarrashin su Gwaggo Yaha tare da yi musu nasihar ɗaukar ƙaddara. Haba Mariya, ai abin da ciwo a cire mata mahaifar a yar sannan a bi ta da saki uku, ai muguntar ta yi yawa. Gwaggo Yaha ta ce to ya za a yi, ba sai haƙuri ba, in ji mamana. Kamila da Falila suna jin abin da Gwaggo Yaha ta ce na an cire min mahaifa kuma an yi min saki uku, ban san sanda suka saka kuka tare da salati ba. Suna faɗin dama abin da ya sami ‘'yar uwarmu kenan, ni kaina saka ihu na kuma yi nan gida ya kuma rincaɓewa da koke-koke. Ita ma mamana tun tana rarrashin bata san sanda zuciyarta ta karye ba ta saka kuka. Salim ne ya shigo gidan da gudu don jin kukan da ya cika gidan, don tun daga soro mama me ke faruwa? Gwaggo lafiya, waye ya mutu, ko yaya Adnan ne ba shi da lafiya? Irin tambayoyin da Salim ya dinga yi kenan cikin ruɗu, cikin kuka Falila ta ce, ba ɗaya ƙanina, yaya Adnan ne ya yi mana cin zarafi, ya yi wa ‘'yar uwarmu saki uku bayan cutar da ya yi mata na sawa a cire mata mahaifa ita da haihuwa har abada. What? Salim ya ce cikin ƙaraji. Nan da nan siffarsa ta juye, idonsa ya rikiɗe ya jajir, duk da Salim ƙanina ne, shi yake bi na. Amma duk wanda ya gan shi sai ya zaci wana ne don irin tsawon ƙafar da ya yi. Ya fi ni tsawo da kauri, ga shi duk gidanmu ba mai zuciyar Salim. Ba ya son raini ko kaɗan, ga shi da ƙoƙarin karatu, don a lokacin yana karatu a Jami'ar Bayero da ke Kano. Yana karanta Economic. Adnan ne kuwa ke ɗaukar ɗawainiyar karatunsa shi da sauran 'yan uwana. Mahaifa ya sa aka cire mata ba tare da saninta ba, sannan kuma ya sake ta har saki uku. Haba wallahi ƙarya yake, wallahi sai na bi mata haƙƙinta ko ni ko shi. Wallahi ko ta ce za ta raba mu. Salim ne yake faɗin wannan maganganun cikin harzuƙa da shiɗewar murya. Ya gama faɗin haka ya ƙofar gida da sauri yana faɗin bari na je har gidan na same shi na sanar masa don ya san ba tsoronsa muke ji ba. Idan dukiyar da yake da ita ne ya sa ake mana haka, ai ba shi ya ba wa kansa ba, Allah ne ya ba shi. Mu ma bai wuce ya ba mu ba. Kuma idan ɗawainiyar makarantarmu da yake yi ne zan gaya masa daga yau ya daina.
Assalamu alaikum mata, albishirinku, kun tashi ƙalau da dama, ya kuke? Ina gaida ku, ina muku fatan alkhairi. Kun ga mallakoki, kun ga mallaka. Wallahi, wallahi, wallahi shine rantsuwar musulmi, wagga mallaka duk matar da ta yi amfani da ita. Batun tozarta tsakanin miji da mata babu, batun yi maka walakanci cikin jama'a babu, kuma kuka. Wallahi kuka sai namiji ya maka kuka. Sai dai akwai dala, amma kuka wagga kwalba guda in ka same ta kana yin aiki 12 da ita. Kuma da aiki guda sai ka yi aihuwa uku, ƙarshen ta ya ƙalle, mallakar ta ƙalle. Duk aiki guda in ka yi da ita kan matsa ta, ka yi aiki guda, tun da ni malami ne ke haɗa mini ita. Wallahi, wallahi wagga mallaka ƙarshen mallaka ce. Idan ka yi aiki da ita ka gama da komi mata. Ku hidda ma kanku takaici, ku hidda ma kanku haushi. In shegiyar kishiya gare ka, na rantse da billahi lazi duk asirin da ta yana karewa. In dai ka yi aiki da shi tun lokacin da ka matsa shi ka yi aiki da shi, kakin sahiya ta waye kai zaka bani labari, ka haɗa idonka da namiji ka ga abin ya kama shi ga jikin shi. Insha Allah.
Idan dukiyar da yake da ita ne ya sa ake mana haka, ai ba shi ya ba wa kansa ba, Allah ne ya ba shi. Mu ma bai wuce ya ba mu ba. Kuma idan ɗawainiyar makarantarmu da yake yi ne zan gaya masa daga yau ya daina. Don ɗana kuma cin kwabansa gwara yunwa ta halaka ni. Kuma gwara na daina karatun ko dako ne na dinga yi. Mama da su Gwaggo ne suka dinga ƙwala wa Salim kira suna cewa ya dawo kar ya je gidan Yaya Adnan, amma ina, tuni Salim ya fita ya nufi gidan. Gidan Yaya Adnan. Gidan ya shiga kai tsaye ba tare da ko sallama ba, wurin Yaya Adnan ya nufa kai tsaye. Yana zuwa ƙofar falon ya daki ƙofar da ƙafa, ƙofar ta buɗe. Yaya Adnan na zaune kan doguwar kujera, Fauziya na kwance akan cinyar Yaya Adnan. Lafiya? Yaya ya ce wa Salim. Kafin Salim ya yi magana Fauziya ta ce wannan wani irin rashin tarbiyya ne haka? Ka shigo mana ɗaki kai tsaye ba tare da ka yi sallama an baka izinin shigowa ba.
An shigo ɗin, duk abin da za ki yi ki yi, Salim ya ce wa Fauziya. Kai dan baka da kunya kake gaya wa matata haka? Yaya ya faɗa wa Salim cikin daka masa tsawa. Murmushin takaici Salim ya yi sannan ya ce ba ita ba, ba kai ba, an gaya maka munafuki mugu macuci azzalumi. To ka sani ba wata tsiyar na zo nema a gidanka ba, na zo ne na gaya maka cewar ka saurari kiran alƙali, don sai na bi wa 'yar uwata haƙƙinta na yanke mata mahaifa da ka sa aka yi. Jin bayanin Salim ya sa Yaya ja Adnan ya harzuƙo ya taso cikin fushi ya nufo gurin Salim. Yana zuwa ya ɗaga hannunsa da sauri ya kai wa Salim mari. Cikin zafin nama Salim ya riƙe hannun yana da ƙarfi. Sannan ya ɗauki ɗaya daga cikin hannun nasa ya kai wa Yaya mari da shi, ji kake yi tau. Yaya Adnan ya gigice don jin zafin marin da Salim ya yi masa. Haka bai san sanda ya ɗauki ƙafarsa ɗaya ya kai wa Salim duka da ita a cikinsa ba. Salim gocewa ya yi, Yaya ya daki ƙasa, nan kokawa ta rincaɓe a tsakaninsu. Da yake su Gwaggo Yaha sun biyo bayan Salim, dukkansu sun kicime da kokawa, sai naushin juna suke yi. Nan su Gwaggo suka hau rabo, ita ko Fauziya tuni ta ɗora hannuwa a ka ta yi hanyar gate ɗin gidan tana kurma ihu tana faɗin jama'a su kawo mata ɗauki. An zo har gida za a kashe mata miji. Da gudu masu gadin suka shigo gidan da ƙyar suka raba faɗan. Kowannensu sai huci yake kamar zakuna. Abin ya ɗaure wa masu gadin kai don sun san dangantakar Yaya Adnan da su Salim ɗin. Ba sa jin daɗin zama da ita don ta tsani ta ga Yaya yana yi wa jama'a alheri. Sai ta yi ta baƙin ciki. Don haka masu gadin ba su bi ba'asin faɗan ba sai haƙuri suka yi ta ba su. Su Gwaggo kuwa sai kuka suke suna rarrashin Salim akan ya wuce su tafi gida. Shi ko Salim yana tsaye kyam ya ƙi magana sai huci yake. Don takaici mama na ce ta shigo ta iske su, ta daka wa Salim tsawa ta ce shige mu tafi ko in tattaka ka. A'a, a yi masa a hankali, da me zai ji, da takaicin baƙin cikin da aka ƙunsa wa 'yar uwarsa ko da faɗanki, in ji Gwaggo Larai. Sannan ta ce wa Salim shige mu tafi ka ji ɗana. Komai ya yi zafi maganinsa Allah. Suka fice suka bar Yaya Adnan da Fauziya a falon. Suna jin sanda Fauziya ta yi kwafa tare da tsaki sannan ta ce gaskiya ka yi sake, waɗannan mutanen sun raina ka. Shi kuma Yaya Adnan ya ce rabu da su, haushi suke ji na saki 'yarsu saki uku. Suna jiyo sanda Fauziya ta saka guda ta ce masa yayi nawan ka kyauta. Gidanmu. Bayan sun koma gida su Gwaggo suka shawo kan Salim ya haƙura ba zai kai Yaya Adnan ƙara ba. Suka ce idan suka yi haƙuri sannu a hankali sai Allah ya saka min cutar da ya yi min. Mama na cewa ta yadda duniyar nan ta lalace ina mu ina kai Adnan ƙara, mutum mai dukiya haka. Duk gaskiyar mu idan ya je ya ga alƙali, idan alƙalin ba na Allah ba ne ba ai sai a murɗe shari'ar a ba mu rashin gaskiya. Don haka mu fawwala wa Allah shi ya fi. Su Falila da Kamila sun rasa bakin magana sai kuka suke, ni ko tuni hawaye ya kafe a idanuwana sai famar haɗuwar zuciya nake. Bayan sati 2, kowa ya ga halin da nake ciki sai ya zubar min da hawaye, na rame na ƙojale ba ni da aikin yi sai tunani. Idan na tuno halin da Yaya ya saka ni na tuno haihuwa sai dai na ga ana yi sai na rasa abin da yake min daɗi a duniya. Sai dai kawai a ji ina yin ajiyar zuciya. A lokacin har rayuwar gidanmu ta fara canzawa. Yaya Adnan ya daina taimaka mana da komai, kamar ya san ko ya kawo ma ba karɓa za mu yi ba. Da Gwaggo ta ga muna neman tagayyara sai ta sai da TV da bidiyo da kujerunta na falo, ta sai wa Salim babur ɗin acaɓa. Ta ce idan ya je makaranta ya dawo da daddare sai ya dinga yin acaɓar da shi, in ya so ɗan abin da zai samu ya dinga taimaka wa kansa da 'yan uwansa da hidimar karatunsu. Da Salim yana da babur, Yaya Adnan ya sai masa ranar da suka yi wannan faɗar ya je ƙofar gidan ya ba mai gadin babur ɗin ya ce ya ba wa Yaya ya ce ya gode Allah ya ƙara arziki. Ni kuwa kayan ɗakina na gidan Yaya Adnan Mama ta ce ba za a ɗauko komai ba. Ba yadda su Gwaggo Yaha ba su yi ba. Amma ta ce a bar masa ai shi ya yi mata ba nata ba ne. To natan na asali ba shi kika siyar kika ba shi kuɗin ya ja jarin ba? Eh haka ne, amma ai na siyar na ba shi a matsayin ɗana don kar ya tagayyara shi da matarsa. Kuma ko ba Fadila yake aure ba, ni ai mai bashi ce. Don haka ba ni na siya mata ba, ku bar mishi Allah ya ba ta wasu nan gaba. Hatta kayan sawa sai su Falila da Kamila ne suka kawo min wasu na sawa. Wajen kala biyar biyar, sannan suka ɗinko min sababbi kala biyar biyar. Kin ga na tashi da kala 20.
Amma Mama sam hanawa ta yi ko kayan sawa ta a ɗebo a gidan Yaya Adnan. Shi ko Yaya tun da na fito bai kuma waiwayar gidanmu ba, ko da ya zo ya ganni da Mama ko ya je ya gaida su Gwaggo Larai. Tsakaninmu da shi sai dai ko ƙannena su gan shi ya dawo a haɗaɗɗiyar motarsa ya zuge ta yana shan raɓa. Kallon ƙofar gidanmu ba ya yi bare ya nuna ya taɓa sanin mutanen da ke cikin gidan. Bayan wata 5 ƙanina Salim koyaushe cikin rarrashina da gaya min maganganun da za su kwantar min da hankali yake. Lifan ya taso daga makaranta, wani lokacin baya dawowa gida sai ya wuce kabu-kabu. Kafin ya dawo daga kabu-kabun sai ya siyo mana gasasshen nama. Ƙullina daban, na Mama daban, na ƙannena daban. Idan ya kawo min nawa sai ya kwance min ya sa min a gabana. Dama yana siyo fiye wota mai sanyi idan ya siyo mana nama. Sai ya tilasta sai na ci naman tare da shan ruwan sanyin. Ran nan Salim ya dawo da daddare misalin ƙarfe 9n dare. A tsakar gida ya same mu ni da Mama da sauran ƙannena muna shan iska. Saboda zafi da ake yi a garin, Salim ya sallama ya shigo gidan, muka amsa sallamarsa tare da yi masa barka da dawowa. Ya zauna a gabanmu ni da Mama, ya miƙa wa Mama ledar lemu da ayabar da ya siyo. Ya ce, "Mama ga shi, raba ki ba kowa," sannan ya kwance ledar naman. Ya miƙo min nawa sannan ya ɗauki nashi ya miƙa wa Mama nata da na su Amir. Haba Salim, wannan siyayyar tana yin yawa, ya kamata idan ka samu kuɗin ka dinga adana wani abin saboda gaba. Na ce masa gaskiya ne. Amma a ce kullum sai ka siyo nama, ina ma laifin ko duk bayan kwana 3 ne ka siyo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka? A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da 'yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina 'yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US, Da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 08061959592, wato 08061959592.